Littafin Harijar 'Yata kashi na 23. Nuruddin, ka ɗauki matarka ku tafi, zance ya ƙare, sai dai ka yi ƙoƙarin fahimtar da ita wace ce mahaifiyarta ta gaskiya, wace ce kuma uwar riƙonta, yadda za ta haɗa su duka ta dinga yi musu addu'a. Allah ya haɗa mu a cikin rahamarsa, Allah ya muku albarka. Amin amin ya Allah, suka amsa a tare, kana su Abu suka miƙe su ko suka fice abinsu. Dr. Nurain ma miƙewa ya yi ɗauke da ‘yarsa da ke ta famar kuka ya fice daga ɗakin, shi da Alhaji Ibrahim da kuma Jamal. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Hakan kuwa kowa ya watse jiki babu ƙwari, masu mamaki na yi, masu baƙin ciki na yi. Alhaji Suleiman kam kunya duk ta cika shi, haka ya miƙe jiki a sanyaye ya bar falon. Hakan kuwa kowa ya watse aka bar Anty Rabi kawai da ke rusar kuka, sai Mami Murja da ta yi suman zaune, domin tun da Abu ne ya yanke hukunci ba ta da bakin cewa komai. Inda Abi ne shi ne za ta tankawa domin shi ke biye wa shirmenta. Dr. Nurain kuwa mota ya saka Najala shi ma ya shiga, ranshi duk babu daɗi, hakan Jamal ya ja shi suka bar gidan. Kuma har ila yanzu Najala kuka take yi, kawo yanzu ba kukan ɓatan iyayenta take yi ba, kukan sanin gaskiyar wacece ita da kuma na rashin mom ɗinta, wanda sai a yanzu ne take jin labarin mutuwarta. Ga kuma sabon lamari mai ba da al'ajabi, Abba Ibrahim ne mahaifinta. Sosai wannan labarin ya ɗaga mata hankali, haka har suka isa gidan bata daina kuka ba. Motar ta tana tsayawa ya buɗe ya fita tare da ɗauko ta ya fice da ita. Kai tsaye ya wuce cikin gida tare da nufar bedroom ɗin shi da ita. A kan gado ya ajiye ta, kana ya je ya ɗauko mata Hollandia yogurt mai sanyi ya dawo. Zama ya yi tare da ɗauko ta ya ɗaura ta a kan cinyarsa. Kana ya saka harshen shi ya lashe hawayenta tas, ya zuba mata rikitattun idanuwansa yana kallonta cikin so da tausayi ya ce, "My angel." Bata ce mishi komai ba kuma bata kalle sa ba. Hakan ya sa ya ji duk abu babu daɗi. Ya ƙara riƙo fuskanta ya ce, "My angel, dan kin ji an ce ni mijinki ne ya sa kike kuka, bayan ke ce da kanki kika ce abbanki za ki aura? Ba kya son zama da abbanki ne Najala? Idan ba kya so ki gaya min, zan aura miki duk wanda kike so, kin ji bebin Abba?" Ya faɗa yana ƙara sanya ta a jikin shi. Wani irin kuka ta ƙara rushewa da shi mai taɓa zuciya sosai take kuka har da shiɗewa. Dr. Nurain bai hana ta ba har ta yi mai isar ta kafin ta tsagaita ta ɗago tana faɗar, "Abba, mom ɗina, Abba, yaushe mom ta rasu ba a gaya min ba? Wayyo Allah Abba na, wayyo mom, ki dawo gare ni please." Ta faɗa tana ƙara sakin kuka tana kuma rirriƙe Abbanta. Shi kansa sai yanzu ya ji salama a cikin ranshi ganin kukan mutuwar mom ɗinta take yi. Haka ya sa ya shiga rarrashinta sosai da duk abin da ya san zai sanyaya mata rai. Da ƙyar ya samu ta yi shiru bayan ta yi kuma har ta galabaita. Ɗaukar ta ya je ya yi mata wanka, ya ba ta abinci, kana ya ɗauke ta suka fice daga gidan domin ɗauke mata hankali da damuwar da ke damunta. Kuma hakan ta yi aiki domin kuwa ya yi nasarar cire mata damuwar. Anty Rabi bayan ta koma gida tana zaune bakin bed ɗinta cikin baƙin ciki da mugun zafin abin da ta ji yau. Ta ce, "Wallahi Allah ya Nurain baka isa ba, dole sai ka aure ni. Ba zai yiwu ba na yi asarar kuɗina ba wallahi. Yanzu duk abin da na yi ya zama na banza kenan? Sabida fa gudun haka ne ya sa na saka aka rikita ma wannan yarinyar ƙwaƙwalwarta don kawai ta mutu kowa ya huta. Domin ni ba zan iya zama da ita ba ko tana matsayin 'yar shi wallahi, balle kuma mata a yanzu." Amma duk abin bai yi aiki ba. "Wallahi kuwa sai na yi maganin ku, da ni kuke zancen? Haba don Allah, sai ka ce ba ni ba." Kana tana maganan tana kuka, tana maganan tana wani cika tana batsewa tamkar wata boss. Jamal ma ya girgiza da jin cewar Najala Matar yayarshi ce, domin ya ƙwallafa rai a kanta sosai, amma duk da haka bai cire rai ba da samun dama a kanta ba. To Allah ya kyauta. Bayan wata 5, a tsawon wannan lokacin Alhaji Suleiman kam tun daga wannan ranar suke wasar ɓuya tsakanin shi da Dr. Nurai, domin ba ƙaramin kunyarsa yake ji ba, ko a kamfani sun daina haɗuwa. Haka ya sa Dr. Nurai shiryawa shi da 'yar shi takanas ya kai musu ziyara har zuwa gida, ya kai wa Nasma Najala ta wuni a wurinta. Ai ko mom ɗin su Nasma da Nasma kanta sun yi farin cikin zuwan Najala. Haka Nasma ta ja ta zuwa bedroom ɗinta, ya rage falo daga shi sai shi. "Suleiman, me yasa kake guduna ne wai? Me na yi maka kuma? Ko har yanzu kana fushi da ni ne akan 'yarka?" Cikin sauri Alhaji Suleiman ya riƙe hannunsa yana girgiza kansa, a take idonsa suka cika tab da ƙwalla. Ya ce, "Wallahi Nurai, kunyarka nake ji, na rasa da wani ido zan kalle ka. Ina jin haushin kaina da na kasa fahimtar da kaina, kuma ya dace a ce ni ne mutum na farko da zan fara fahimtar ka, amma na kasa yin hakan. Don Allah ka yafe min ɗan uwana." Shh, please stop my brother. Haba don Allah ka daina wannan zancen. Ni ma fa ina da laifi domin ya dace na fahimtar da kai, na gaya ma gaskiyar abin da yake ɓoye, amma na kasa yin hakan domin ina jin kunyar rayuwar da nake yi da my baby. Sai dai ba yadda na iya domin haƙƙinta ne. Ta fi ni kula tafi, shi yasa nake biye mata tunda haƙƙinta ne, kar na jefa ta a halaka. Amma ka yi haƙuri don Allah, komai ya wuce, ka ji my bro? Rungume juna suka yi cikin farin ciki da soyayyar junansu. Sun jima a gidan har yamma kafin suka yi musu sallama suka tafi. Tun da suka fito daga gidan Alhaji Suleiman, Dr. Nurai ya lura da canjawar yarinyar nan Najala, domin kuwa ta koma masa tamkar 'yar maye. Kasancewar mom ɗin su Nasma ta ba ta haɗin kanuri ta sha, domin ta ɗauka cewar komai ya daidaita tsakaninta da abban nata, bata san cewar har yanzu bai ƙarasa kutsawa cikin mahallinta ba. Kallonta ya yi cikin mamakin yanayinta ya ce, "My baby?" Bata amsa masa ba, sai ma ƙara shigewa jikinsa da ta yi. Haka ya ƙara rungume ta yana shafa bayanta, amma sai ya ga jikinta na rawa. Hakan ya ƙara bashi mamaki sosai, kuma shi ma nashi jikin rawa yake yi domin ba ƙaramin feeling yake ji a kanta ba. A haka dai har suka ƙarasa gida. Suna shiga ya ɗauki abarsa kai tsaye ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Yana shiga cikin bedroom ɗin kuwa zama ya yi a kan bed, kana ya zaunar da Najala a kan cinyarsa. A haka dai har suka ƙarasa gida. Suna shiga ya ɗauki abarsa kai tsaye ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Yana shiga cikin bedroom ɗin kuwa zama ya yi a kan bed, kana ya zaunar da ita a kan cinyarsa. "Me ya same ki my baby?" Ta ji saukar cool voice ɗinsa. Baki ta tura gaba cike da taɓara ta ce, "Ni ma ban shina ba." "Me yake damun ki?" Ta ce, "Ni ma ban shina ba." Na ce maka ni ma ban san me nake ji ba Abba. Ta ƙara zancen tana ƙoƙarin shigewa jikin shi. "Really?" Ya faɗa yana ɗage mata gira ɗaya. Saurin rufe idonta ta yi irin ba ta son zancen nan. Shi kuwa murmushin gefen baki ya yi kafin ya buɗe tafin hannunta da ke kan fuskarta, ya haɗe fuskarsu wuri ɗaya. Kana ya ce, "Miss you my angel." Ya faɗa yana ɗora red lips ɗin shi akan nata kafin ya fara bata kiss cike da shauƙinta. Ai ko kamar jira take yi ta shiga maida masa da martani. Haka ya riƙe kanta sosai yadda zai ji daɗin kissing ɗinta, domin da zafi-zafi yake yin shi. Ga mazaunanta a kan cinyarsa, tuni jikin shi ya fara rawa tunda dama a hannu yake. To fa ita kanta yau Najala a hannu take sabida ɗuren da mom Nasma ta yi mata. Sosai suke Musayar numfashi suna kissing ɗin junansu. Hannu ta saka tana yamutsa lausassun sumar kansa tamkar tana mishi sosa. Shi kuwa ya riƙe kanta da hannu ɗaya, ɗayan kuma yana shafa fatar bayanta ta cikin rigar. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ya zare bakin shi daga nata ya zuba mata rikitattun idanuwan shi da suka yi red sosai sabida fitina. Ita ma sai lumshe nata take yi tana buɗewa. Ya jima yana kallon kyakkyawan fuskanta kafin ya saka hannu ya zare hijab ɗin jikinta. A take abin da yake so da gani suka yi masa maraba. Duka a jikin riga suke, amma har dimple ɗinta yana gani sabida babu bra a jikinsu. "Wow my angel, wow my Najala, I love this bomb," ya faɗa muryarsa ko fita baya yi sosai yana shafa su ta saman rigar cikin wani irin salo. Banƙarewa Najala ta yi saboda wani irin abu da ta ji ya shige ta har cikin ranta, ga wani irin ƙaiƙayi da kan nononta ke yi mata. Suka ɗauki lokaci a haka cikin shagwaɓa da yanayin da ya shiga lokaci ɗaya ta ce, "Wash Allah Abba na, nonona, wayyo ƙaiƙayi yake min," ta ƙarasa tana manna na shanun nata a kan ƙirjinsa lokaci ɗaya. Idon Dr. Nurain ya waro ganin yadda ta yi lokaci ɗaya, ga wani irin yar da ta ji a jikin shi duk inda ya gani yake a kwance a jikin shi sai da ta miƙe. Oh sorry. Ga wani irin yar da ya ji a jikinsa duk inda gashi yake a kwance a jikin shi sai da ya miƙe. Da sauri ya yaye rigar ya yi sama da ita. A take suka bayyana a fili, Allah babu shamaki a jikinsu. "Oh my God," ya faɗa yana shafa su cikin wani irin salo yana murza dimple ɗin duka biyu. "Wash Allah Abba, oh nonona, oh Najala," ta faɗa tana wani irin mutsu-mutsu da jikinta sabida abin da take ji na daban ne. "Oh my God baby, I need this moment, wayyo," ya faɗa yana gyara zamanta akan cinyarsa ya ɗaura bakinsa akan nata kuma yana tsotsa. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan dakata, mu haɗu.